Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, ko in sha Allahu zai iya tuntubar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki ta yadda jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji, in dai kana so jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya, kai wannan sirrin. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddo ne kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, mashina kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa. A'a, irin masu restaurant wanda kuna saida gasassun kaji da sauransu. Kai wannan sirrin ka ga abin ban mamaki, ka ga yadda Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, huluna kike sayarwa. Yi wannan sirrin ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi, laƙani ne na kasuwa mujarrabi da izinin Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko dai ko mace ko namiji mutum zai samu farar takarda ne. Idan namiji ka samu farar takarda, idan mace kin samu farar takarda, to za ki samu tawada. To kuma sai mutum ya nemo icen lalle, sai mutum ya samo itace na lalle. Idan mutum ya samu itace na lalle, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a cikin farar takarda, amma da itacen lalle, da itacen lalle ake rubutun. Yadda ka ga an rubuta nan, kai ma haka za ka rubuta a cikin farar takarda amma da icen lalle. To za ka ga tsakiyar nan.
To ana nufin annasu za ka sa annasu, annasu za ka sa annasu. To bayan mutum ya sa annasu, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Fajri. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Fajri. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi ko wannan layar da kika yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko ta sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura ta a saman carbinsa, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim wa rafa'nahu makanan aliyya. Yasin wal Qur'anil Hakim wa rafa'nahu makanan aliyya." To ko mace ko namiji mutum zai yi wuridinsa 1111. To mutum zai yi shi ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai a je jikin randa ta ƙasa ya tona rami sai a binne ta. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai, wannan sirrin mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Mutum zai ga buɗi in sha Allah.